ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Laraba 19 ga watan Safar shekara ta 1447 Hijiriya, wanda ya dace da 13 ga watan 8 shekara ta 2025 miladiya. Za mu ci gaba da karatunmu na littafin Zadul Mustaqni a cikin wannan masallaci mai albarka na Usman bin Affan, ƙofar gadon Ƙaya, Kano, Najeriya. Idan yan uwa suna iya tunawa, muna cikin bayani akan wato sifatu sala, a sifar sallah da yadda ya kamata a yi ta. Kuma mun zo ƙarshen babin, za mu shiga sabon babi. Idan dai za a iya tunawa, a satin da ya wuce za mu tashi ne sauran jimla biyu ko uku mu kammala, sai mu shiga sabon fasali. Malam ya ce rahimahullah: wa in kana fi thulasiyatin aw ruba'iyya nahada mukabbiran ba'da at-tashahhudi al-awwali wa salla ma baqiya kasaniyati bilhamdillahi ko bilhamdi faqat, thumma yajlisu fi tashahhudihi al-akhir mutawarrikan. Sai ce wal mar'atu misluhu, lakin tadummu nafsaha wa tasdilu rijlaiha fi janib yaminiha. Shikenan, an gama wannan fasalin. To sai sabo. Malin ce faslun: wa yukrahu fi salati iltifatuhu, ay wa yukrahu fi salati iltifatuhu wa raf'u basarihi ila samai wa taghmidu aynayhi wa iqa'uhu wa iftirashu zira'aihi sajidan wa abathuhu wa takhassruhu وتروحه وفرقعة أصابعه وتشبيكها. وله رد المار بين يديه، عفوا، وأن يكون حاقنا كي أو بحضرة طعام يشتهيه، وتكرار الفاتحة لا جمع سور في فرض كنفل. وله رد المار بين يديه وعد الآي والفتح على إمامه ولبس الثوب ولف العمامة وقتل حية وأقرب وقمل. فإن أطال الفعل عرفا من غير ضرورة ولا تفريق بطلت ولو سهوا. وتباه قراءة أواخر السور وأواسطها. وإذا نابه شيء سبح رجل وصفقت امرأة ببطن كفها على ظهر الأخرى. ويبصق في الصلاة عن يساره، وفي المسجد في ثوبه. وتسن صلاته إلى سترة قائمة كمؤخرة الرحل. فإن لم يجد شاخصا فإلى خط. وتبطل بمرور كلب أسود بهيم فقط. وله التأوذ عند آية وعيد، والسؤال عند آية رحمة ولو في فرض. To shi wannan fasalin ya ƙare akan abubuwan da suke makaruhai ne na sallah, ba a so a yi su a cikin sallah. To bari mu ƙarisa Karatunmu na satin da ya wuce, sai kuma mu ɗora sabon karatu da malam ya kawo yau. Idan za ku iya tunawa, a satin da ya wuce mun tsaya ne akan sallama, da muka ce sallama ana yin ta ne kamar haka: Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mana wa rahmatullah ɗin kana ɓangaren damanka za ka ajiye wa rahmatullah ɗin. Assalamu, sai ka fara assalamu alaikum, sai ka wa rahmatullah. In ba gane ba, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Aka ce za ka fi maimai, za ka fi karkata ɓangaren hagun, ya ɗan fi karkatuwa. Sifar farko. Sifa ta biyu ita ce assalamu alaikum wa rahmatullah, ma'ana kana fara waiwayawa, kana fara sallama, da waiwayawa da sallaman a tare. Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sannan ba a so a tsawaita assalamu alaikum wa rahmatullah, la tumaddu, ba a ja, kawai ana yin ta ne da sauri ba da saiɓi ba. A nan muka tsaya. Sai kuma ƙarin wa rahmatullah, sai kuma ƙarin wa barakatuhu. An gane? Suka ce ba a kawo a riwayoyi da yawa ana ƙarin wa barakatuhu ba, amma yadda muka karanta a baya. Wa rahmatullah kuma ana faɗa, wasu ma suna cewa rukuni ne kamar yadda ya zo a mazhabar Imam Ahmad, sai an ce wa rahmatullah. Wasu suka ce sunna ne faɗin wa rahmatullah. Amma in a sallar jana'iza ne, assalamu alaikum kawai shikenan, ba sai an ƙara da wa rahmatullah ba, haka ya zo a riwaya. Wasu kuma suka ce ko a jana'izar ma sai an ƙara wa rahmatullah. To sai kalmar wa barakatuhu, yawa yawan hadisai ba su ƙara da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akwai riwayar da ta ce a ƙara da wa barakatuh, amma ba su da yawa riwayoyin. Kenan in mutum zai ƙara da wa barakatuhu to zai iya ƙarawa, amma ba kullum kullum ba, ba kuma da yawa da yawa ba. Suka ce li'adami wurudi fi aksar al-akhbar, saboda da yawa daga cikin hadisai ba a samu ƙarin wa barakatu ba. Amma wa in zada jaza, kamar yadda muka faɗa, wa in zada jaza, in ka ƙara wa barakatu din yayi. Saboda riwayar Abu Dawuda, annabi yana yin sallama rahimahullah ta'ala sallallahu alaihi wasallam, yana assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, amma idan ya zo hagun sai ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Kenan assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh dama. In hagun ne fa assalamu alaikum wa rahmatullah, a hagun din ba a ƙara wa barakatuhu, idan ma za ka ƙara wa barakatuhu din. Kuna gane wannan kuwa? Bayani yana zama tai. To sai mu ci gaba. Wa in kana fi thulathiyatin, idan mai sallah ya kasance yana raka'a mai sallah ne mai raka'a uku kamar magariba, aw ruba'iyatin, ko sallah mai raka'a huɗu kamar azhar, kamar isha'i, su ne yan ruba'iyya, kamar la'asar. Sulasiyya sallah mai raka'a uku, ruba'iyya sallah mai raka'a huɗu, suna'iyya mai raka'a biyu. Nahada mukabbiran ba'da tashahhud al-awwali. To bayan kayi zaman tahiyya na farko, kayi zaman tahiyya na farko zaka tashi. To wannan tashin da zaka yi, wannan tashin da zaka yi, to zaka yunkura, kana tashi kana kabbara. Kayi tahiyya ka kammala, ba za ka shiga raka'a ta uku ba in sulasiyya ce.
Ba za ka shiga raka'a ta uku ba ma in ma ruba'iyya ce ba. To yanzu muna magana ne akan zaman tahiya. Lokacin da ka gama zaman tahiya za ka ƙarasa magaribarka ko za ka ƙarasa la'asar ɗinka ko isha'inka, yaya za ka yi da wannan kabbarar? Kala biyu ne. Ko dai ka tashi da kabbara Allahu akbar kana miƙe, ko kuma kana zaune sai ka miƙe sai kai kabbara. Zo nan kai sura haunan, bismillah, yi zaman tahiya, zaman tahiya. Yanzu yana zaman tahiya ko ɗan matsa gaba kaɗan. A ƙa'ida mutum yana zaman tahiya ai ba sallama zai ba, zai yi me? Ba zai miƙe ba? To yanzu ina magana ne akan kabbaran nan da za ka miƙe ka shiga raka'a ta uku, sai ka miƙe ka yi ta, ko kuma kana zaune za ka yunƙura ka yi ta. A nan ga gabanku mai littafin cewa ya yi idan auru ba iyaka zuhurin na hada mukabbiran ba'da tashahhudil awwali, kuma wala yarfa'u yadayhi, suka ƙara zai tashi yana mai kabbara ya miƙe, ma'ana kana miƙewa kana kabbara. A wannan riwaya, a wannan mazhaba ta wannan malami da ya mana bayani. Ga wannan bawan Allah yanzu zai tashi, sai ka dunkule hannunka ka miƙe tare da faɗin Allahu Akbar. Tashi, Allahu Akbar. Kaga yana tashi yayi kabbara ko sake komawa. To da miƙewa Allahu Akbar, kaga nahada mukabbiran. To zauna, to kar kai kabbara, miƙe kawai, miƙe, daga hannu Allahu Akbar. Ka daga hannu kamar za ka yi kabbara, Allahu Akbar. Yanzu anan bai yi kabbarar tashi ba sai da ya gama miƙewa. Muna da sifa guda biyu, kun fahimce ni? Jayyid. To zauna zan yi bayani. Sauka ƙasa. Shi wannan malami a mazhabar Hanabila, tunda wannan littafin yawanci mazhabar Hanabila ne, zai tashi yana mai kabbara. To akwai riwayar da ta zo kuma sai ya miƙe zai yi kabbara, sai ya miƙe zai yi kabbara. Yanzu abin tambaya a nan, wannan zaman mai hukuncinsa? Ba sunna ba ne? Ha? Wancan tsayuwar fa mai hukuncinsa? Farilla ne ku? Eh? Yawwa. To sai suka ce yaya za a yi sunna ta ja farilla? Yaya za a yi kabbaran nan ba ta tsayuwar farilla ba ce? Ta tsayuwar farilla ce ko? Suka ce sunna ba ta da ƙarfin da za ta iya riƙe farilla tun a ƙasa, don haka sai an miƙe cat za a fara me? Za a fara kabbara saboda ƙarfin me? Ƙarfin farillar. To akwai maganganu, ba na son ci lokaci saboda abin zan sake dawowa kai. Kenan za ka ga wani in zai sai ya miƙe cat sai me? Sai kabbara. Wani kuma yana nahada mukabbiran Allahu akbar. Ina fatan kuna fahimta. To wannan kenan. Wasu malamai suka ce ba a yin, ba zai daga hannu ba. Maganar daga hannu shi ma akwai sabanin malamai a kai.
A wasu suka ce an so ya daga hannu tunda an ce kabbarar da manzon Allah yayi a sallah yana daga hannu, ko ba ka ba ne ba, kamar yadda ya zo a cikin as-sunan da sauransu. Su Ibn Taymiya suka tabbatar da yin haka din, Allah ya musu rahama, wanda shine as-sawab. Kana yarfa'u yadayhi idza qama min at-tashahhud al-awwal, rawahu al-Bukhari. Annabi yana daga hannunsa idan zai tashi daga tahiya ta farko kenan, kaga za a daga hannu. Wasu kuma suka ce a'a, idza qama ai sai da ya gama tsayawa. To ala ai halle bari mu ci gaba. Wa sallama baqiya as-saniyata bil hamdi faqat. To sai yanzu mun shiga raka'a ta uku ta huɗu kenan. Mutum zai sallaci abin da ya saura masa da ainihin wato karanta alhamdulillahi kawai. Raka'a ta uku alhamdulillahi kawai, raka'a ta huɗu alhamdulillahi kawai, bil fatihati kawai, kuma za a sirranta ne. Duk raka'ar da ta wuce ta biyu ta shiga ta uku, to karatunta Fatiha ne kuma a ɓoye ne. Duk raka'ar da ta tsallaka ta biyu to ba a Fatiha da sura, sai dai me? Sai dai Fatiha kaɗai. Wannan ƙauli ne, shine kuma abin da aka saba. Sannan a ɓoye ne. Kaga in kai magariba zaka cika Fatiha ne kaɗai, ai a ɓoye zaka yi ko? In kai isha'i kai biyun farko, za ka yi biyun ƙarshe, ai Fatiha ne kawai kuma a ɓoye ne ko? Jayyid. Haka la'asar ma dama ita ɓoyayya ce. To kenan wannan yana nuna mana a duk salloli raka'o'i biyun farko sun fi tsawo. Me yasa? Saboda su ana ƙara musu sura. An gane ko? Tayyib. Hadisin Abi Qatada, Allah ya masa rahama, shine ya tabbatar da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama a raka'an ƙarshe ta biyu, ta uku ko ta huɗu iya Fatiha kaɗai yake karantawa. Ina fata na fahimta. Yace yaktasiru fil akhirataini ala al-Fatiha. Abu Qatada ya ce Annabi idan ya zo raka'o'in nan guda biyu na ƙarshe Fatiha kaɗai yake karantawa, baya ƙara wani abu. An ruwaito. Wata riwayar ta ce a wani lokacin Annabi in yayi nishaɗi yana iya ƙara sura. To ga ƙarin karatun kenan. Yanzu ni da kai mun tafi akan duk raka'o'in da suke bayan raka'a biyu, wannan wanda za a cika ko ta magariba ko ta isha'i ko ta la'asar, raka'a nawa nawa ake karanta wannan Fatiha ko? To wa rubbama an samu riwaya wani lokacin Annabi in yi nishaɗi bayan Fatihan sai ya daɗa ƙara sura a kai. Imamu Muslim ya rawaito hadisin, riwayar Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya yarda da shi. Sayyidina Abubakar kun san shi ai? Yau ba wanda bai san shi ba sai dai dan Shi'a. Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ba shine number 2 ba bayan Annabi, number 1 sai shi, ko mu ce number 1 bayan Annabi. To idan yayi magariba, in ya zo raka'ar ƙarshe ta magariba, an ruwaito yakan karanta rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Bayan raka'a biyun magariba zai yi ta ukun nan a fatiyan nan a ɓoye ɗin nan. Yanzu da ba don akwai halaccin a ƙara wani abu na sura ba, Abubakar zai ƙara? Yawwa. To kai ma in kai nishaɗi wataran, ko dai kai wannan rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana, ka tuna Abubakar yana yi, ko kuma ka ƙara wani abu. Yanzu kamar liman sai ya ga mutane watakila ba su samu sallah da yawa ba, ba laifin in ya zo magaribar bayan ya gama Fatihar ya daɗa ɗora sura a kai, saboda sunna ta tabbata, tunda dai ba kullum ake yi ba. Da haka wannan rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana aya ce cikin suratu Ali Imran aya ta 8.
To yanzu nan mun samu ɗan ƙarin haske bayan Fatiha zalla. Wani lokacin in kai nishaɗi, in kai ra'ayi, in ka ga dama za ka iya ƙarawa, amma ba kullum ba. Da haka ba mamaki ka bi wani limamin sai ka ga ka gama karanta fatihar ka, amma shi kuma har yanzu bai ruku'i ba. Me ya faru? Ba mamaki ya yi ra'ayin ya ƙara wata sura ne, ba mamaki yana kwaɗaitawa wasu mamuni su daɗa samun sallah, musamman yanzu irin magariba ana wannan raka'ar ƙarshen tana kubucewa, zance ya ƙare. To za a iya ƙarawa a ɓoye kamar yadda ya zo a cikin sunna ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tayyib, malam yake cewa thumma yajlisu fi tashahhud al-akhir mutawarrikan. Sai kuma idan ya zo zaman tahiyar ƙarshe, yanzu za mu yi magana akan zaman tahiya na ƙarshe, zai yi tawarruk. Menene at-tawarruk? Mun yi bayani akan at-tawarruk a karatun baya. Zaman da mutum zai yi ya zauna akan duwawunsa na hagun a ƙasa, ya naɗe hannun ƙafar hagun ɗin ya zira ta a ƙarƙashin ƙafarsa ta dama, ita kuma ƙafar daman ya kafe ta. Ma'ana zaman da dai cinyarka ta hagun za ta zauna a ƙasa, shi kuma ƙafar hagun ɗin za ka zira ta ta shigo ƙarƙashin sangalalinka na dama, hannun ƙafar daman kuma za ka kafe ta. Wannan shine at-tawarruk. Mutum ya shimfiɗa ƙafar hagun, ya kafa ta dama, ya fitar da ta hagun ɗin tana ta ɓangaren dama, sannan duwawunsa yana zaune a ƙasa, sannan sai ta yi sai sallama. Amma wannan zaman an ruwaito shi ne annabi yana yin sa a zaman ƙarshe a sallah, a zaman ƙarshe a sallah. Mun yi shi a aikace, amma dai za mu daɗa kwatantawa don mutane su gane menene at-tawarruk. Bismillah. Wannan teburin na fi ƙarfinsa, shi za ba zan hau shi ba. Kan na hau ya ɓame. Hau, juya, kalli gabar. Zan kwatanta zaman tawarruk. Ya a haka aka kai. Yanzu kun ga kafafuwansa aiko. Wannan zaman za mu zo yau mu karanta shi, ana ce da shi al-iqa'a, wanda wasu malamai suka ce makaruhi ne a cikin sallah. Al-iqa'a sunan wannan zaman. Kun ga kafofinsa haka? To yanzu za mu yi zama guda biyu a sallah wanda suke na halal. Za mu yi at-tawarruk. At-tawarruk. Wannan kafar, ina kafa ka ta hagu? Wannan ce ko? To ga kafarsa ta hagu. Zura wannan kafar, yawwa, zauna, duwawunka ya zauna a ƙasa, yawwa. Yanzu in kun lura, kun ga ga mazauninsa nan, kun ga ya taɓa ƙasa? Kun ga nan cinyarsa tana danna a ƙasa ko? Ina ƙafarsa ta hagu? Ya sarmaƙota tana nan ciki. Ƙafarsa ta dama gata, ga wannan ita ce ƙafar dama, to zai kafe ta. Wai ƙoƙari za a yi su kansu yatsun daman su kalli alƙibla, ɗan yatsun su kalli alƙibla. To wannan shine zaman at-tawarruk. Ana son in zaman tahiyar ƙarshe ne ga sallah mai zama raka'a huɗu ko uku, mai zama biyu, to a na ƙarshen ana yin at-tawarruk. Kun fahimci wannan? Bari mu juya shi haka. Yanzu ga yadda hoton ƙafar zai kasance. A karkar canja, kawai ka zauna a haka ɗin. Ga yadda hoton ƙafar zai kasance zaman tawarruk. Kafe wannan ɗin. Yawwa, kun ga ga ƙafar da ya hannun haka. Kun ga ga ƙafarsa ta dama, kun ga ga ƙafar, kun ga ya zuro ta ƙarƙashin ƙwangurinsa na dama, ga kuma ƙafar daman ya kafe ta, ko? Kun fahimci wannan? To wannan shine zaman at-tawarruk. Annabi yana wannan zama idan ya zo zai yi zaman tahiyar ƙarshe. To akwai kuma zaman al-iftirash. To shi al-iftirash, shi baka duwawunka ba zai zauna a ƙasa ba, ƙafar hagun ɗin ne zai dawo da ita, sai ya zauna akan ƙafar hagun ɗin, amma ƙafar daman tana kafe. Juya, yawwa.
Zauna, ka zauna kan kafar hagun ɗin? Yawwa, kun ganta a kife? Kun ga ai, kun ga duwawunsa akan me yake? To wannan shine al-iftirash. Zama guda biyu ne a sallah. Duk sallah mai raka'a biyu kawai mai zama ɗaya ana mata al-iftirash ne. Ka zauna akan kafarka ta hagun, ka kwantar da ita, ita ce katifarka. Kafarka ta dama kuma ka kafe ta. Na gaya muku ka kafe ta, kar wani yayi haka da kafar. Kaga haka? Kalli, kaga kamar yan yatsun suna kallon yamma, kuskure ne. Zaka ga wasu sun yi haka, ba daidai ba ne. Da kuma wanda zaka sun yi haka, ita kafar ta daman an kwantar da ita tana kallon nan ina ne? Kudu. Kaga kenan kafar hagun ta kalli kudu, kafar dama ma ta kalli mai kudu. Irin wannan zaman kuskure ne, ba daidai ba ne. Kenan wanne ne daidai? Idan iftirash za ka yi, wannan zaman raka'a duk sallar tarawihi da tahajjud gaba ɗaya mai ake yi? Iftirash. Amma wace sallah ne ake mata tawarruk? Azhar, la'asar, isha'i, magariba, a zaman tahiyyar mai ƙarshe. To shikenan. A wata mazhaba cikin mazhabobin malamai akwai wanda suka tafi gaba ɗaya akan al-iftirash ne su. Da zaman farko da zaman na biyu duk al-iftirash suke yi. Da haka ba mamaki kaga wani kwata-kwata bai zai yi tawarruk ba, irin wannan zaman zoben. To za mu zo mu yi zaman da aka karhanta ba a so a yi shi a cikin sallah nan gaba kaɗan in na gama wannan fasalin. Abinda nake so ‘yan uwa sun gane wannan, kullum idan ka zo sallah ka rinka tuna ga abin da shari'a ta ce ka yi a zamanka na sallah. An gane? Yawwa. Kuma ba doro fa ake yi ba, miƙe ake. Yanzu kamar mutum ya zo sai doro haka ya haka. Haka wannan kuskure ne, ba ce aka kai haka ba, miƙewa za ka yi haka. Kaga gadon bayan ya miƙe, ga hannunsa nan, ina zai kalla? Alƙibla. Juya haka. Wato ana kurakurai ne a sallah da yawa, sai dai Allah gyara mana. Dan kifa haka. Wani za ga kamar tsoron Allah ne yayi haka, ko kamar taƙawa ce shi ya kifa haka. A'a, haka za ka tsaya. Ina za ka kalla? Kana da ra'ayi biyu, ko ka kalli wannan yatsar zaman tahiyyar nan, ka nan ya zama idanka yana kallon wannan, idanka ya kalli nan, kamar yadda riwaya ta zo aka ce annabi yana kallanta. To kaga mai kallanta ai bai zai haka ba ai. Kenan yana tsaye a haka, amma idan yana kallon ina kalli nan. Ina fatan kuna fahimta. Ko kuma yana kallon gabar, yana kallon ina setin alƙibla. Kun gane wannan? Mu tafi gaba? To sauka. Amin. Mutawarrikan zai yi zaman at-tawarruk a wal to sai mace kuma wal mar'atu misluhu. Duk bayanin nan da muka yi da mace da namiji duk ɗaya ne. Amin. Kenan ba abin da aka bambanta a cikin wannan amaliya kaifiyatu sala ɗin, yanayin sallan, yanda namiji yayi haka ita ma za ta yi. Ai mislu rajuli fi jami'i ma taqaddam, kamar namiji take a cikin duk bayanan da suka gabata. Hadda daga hannayen ma, hadda ma daga hannayen, duk inda za a daga hannu ita ma sai ta daga. Wannan ra'ayi kenan daga cikin ra'ayin malamai. Wasu malaman kuma sun hana ba za ta daddaga hannu ba, suka ce in za ta daga tarfa qalilan, in namiji yana haka Allahu akbar, ita sai ta dan yi haka kaɗan. Wannan dai ƙoƙari ne na wasu malaman fiqh, Allah ya musu rahama, Allah ya samu dace. To sai ya dan kawo dan gyara kaɗan, ba ya ce mislahu ba, sai ce lakin tadummu nafsaha, sai dai ita mace ana so in ta zo a cikin sallah ta rinka haɗa kanta.
Kar ta bararraje. In namiji zai yi sallah ba mamaki Allahu akbar ya baje haka, eh haka. To a karatun lakin ta dummu nafsa, ita mace sai ta dan me, ta dan matse haka, Allahu akbar, ta dan shine me, ta dummu nafsaha. Haka in ta zo ruku'i ba za ta buɗa kamar yadda namiji yake buɗawa ba. In ta zo sujada ba za ta buɗa. Fala ta jafa. Mun karanta da ku wa yujafi an jambaihi ko ba mun ce namiji in ya zo yin sujada zai buɗe haka ba? To in mace ne za ta ɗan haɗe kaɗan. To a yawa daga cikin maza akwai masu yin sallah irin ta mata, matsewa yake. Ina fata ana fahimta. To wannan ƙarin da malamin ya yi mustahabbi ne. An so ta ɗan haɗa kanta, ta ɗan matsa jikinta, kar ta bubbuɗe sosai, ta haɗe cinyoyinta in ta zo yin sujjada, kar ta ware sosai ga baki ɗaya fi jami'i sala. Me dalili? Suka ce li'annahu astaru laha, shine yafi suturtuwa gare ta. Ba a son mace ta bubbuɗe ta bubbuɗe, a'a ta ɗan harhaɗe ta harhaɗe, saboda ita jikinta al'aura ne. Akwai hadisin Abu Dawuda a cikin Marasil da ya zo da ya nuni akan haka. Wasu malaman suka ce jama'a, annabi fa da ya zo bayanin sallah, ku ji wannan karatun shi kuma. Wasu malaman suka ce jama'a, annabi da ya zo bayanin sallah bai ce ban da mace ba. Sallu kama ra'aitumuni usalli, wannan sallu din ba mata? Su ba musulmi ba ne? Sai suka ce duk wani abin da aka ce banda mace, suka ce wallahi sai an kawo hadisi daga annabi. Wani maganan astaru laha shi ya fi suturtuwa gare ta, a kar ta yi kaza, suka ce ina dalili? Kawai a koya musu sallah yanda namiji yake sallah ita ma ta yi. Me dalili? Sallu kama ra'aitumuni usalli wal mar'atu karrajul, kamar namiji take kawai ta miƙe gadon bayanta tas kamar yadda namiji yake miƙewa. Kuma in ta zo sujada kar ta haɗe cikinta da cinyoyinta kamar yadda aka hana namiji. Haka idan ta zo wajen ruku'i duka, in ta zo zama ta yi iftirash ko kuma ta yi tawarruk, duk shari'a ta ce ta yi a tashahhudul awwal da tashahhudul sani, saboda hadisin annabi sallu kamar ra'aytumuni usalli. Kenan idan wani malami ya zo koyar da sallah bai yi wani bayani daban akan mace ba, to ba laifi yayi ba, ya tafi ne akan me iri ɗaya ne da mace da namiji. To amma akwai 'yan ƙa'idoji da za a kawo nan gaba kaɗan. Wasu malamai suka ce in an zo karatu ba a so ta ɗaga murya kamar yadda namiji yake ɗagawa, ko da za ta bayyana karatu namiji zai alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, ko da shi kaɗai ne an halatta masa, amma ita fa alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, kaga ai ta bayyana, amma wani yana ji wani baya ji. To me yasa aka ce ta ɓoye? Su istinbadi ne suka yi, ba ɓoye karatu ake ba. Ku mata ku gane, dan akwai kunzumin jahilci a cikin sallar ku. Sai ka ga mace ta kabbara sallar magariba sai ka ji shiru, ko bakinta ba ta motsawa. Kuskure ne. Za ki yi karatu a bayyane kamar yadda namiji yake yi a bayyane hajiya, sai dai ba za ki ɗaga sautinki kamar yadda namiji yake ɗagawa ba. Me yasa ba za ta ɗaga sautinta ba kamar yadda namiji yake ɗagawa? Suka ce khashyatal fitna, khashyata alfitna, saboda jin tsoron fitina. Wani da ya ji muryar mace kuma ya shiga fitina, da haka kar ta jefa cikin ainihin wato fitina. Sannan suka ce in sami'aha ajnabiyun ne, za ta wannan ɓoyewa idan akwai wani ajnabi ne da zai ji ta. To in a gidanta ne daga mijinta sai 'ya'yanta ba, aka ce ta saki sautinta kawai. Ban sani ko kuna ganewa. A ina ne mace za ta rage muryarta? Idan akwai ajnabi, a'a makarantar boko, a'a hostel ne, a'a akwai malamai suna wucewa, malamai maza, a'a akwai kaza. Amma in a ɗakinta daga ita sai 'ya'yanta sai mijinta, Ta yi karatunta normal kamar yadda namiji yake karatu. Sun ce suturcewan in sami'aha ajnabi ne. To amma shi ɗin ma ba za ta saki murya har na waje kuma ya jiyo ba. Allah sa kuna ganewa. Da haka don Allah mu gaya wa matanmu a ga yadda za su yi. To ya za a yi da ɗan uwa shi kuma ba namiji ba ba mace ba, shi ya zai yi? Akwai su ai. Shi ba namiji ba, shi ba mace ba. Ku san cewa akwai mai al'aura biyu ba? Akwai su. Allah yana rufe asiri ne, ba ganewa yake ba kawai. Akwai masu al'aura biyu, suna ake cewa khunsa mushkil. Khunsa mushkil, mai sifar mace, mai sifar namiji. Ya za a yi? Suka ce wa khunsa ka unsa. Kun ga karatun? Wa khunsa ka unsa. Me fasarar wa khunsa mushkil? Mutumin da yake mata maza ka unsa, to hukuncinsa kamar mace ne. Duk da dai watakila baya ɗaura zani, baya ɗaura ɗankwali, amma dai hukuncinsa dai wa kunsa ka unsa, wa kunsa ka unsa. Allah ya sa muna ganewa. Ummu Darda mace ce matar Abu Darda. An ruwaito tana yin sallah, aka ce sallar Ummu Darda iri ɗaya ne da sallar namiji, irin ɗaya da sallar Abu Darda ita ke ba wani bambanci a gidanta da take yin sallah. To kun ga dai wannan duk dalilai ne da suke nuna mana haka. Bayan wannan, wa tasdilu rijlaiha fi janibi yaminiha. To ga bambancin a fiqihu. Wa tasdilu daga sadulu, me sadulu? Sakewa. To ita mace idan ta zo yin zaman sallah a wannan mazhabar ta wannan malamin bawan Allah, mazhabar Hanafi, a wannan Hanbaliya, to duka kafafuwanta za ta zira su ta ɓangaren ina? Ta ɓangaren damanta ne. Ta zube kafafuwanta in ta zo zaman tahiya a ɓangaren dama gaba ɗaya, sai ta zauna a kansu. An so idan mutum ya gama sallah, tunda yanzu an yi tahiya an gama komai, zai yi Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya zal jalali wal ikram. Annabi yana yi subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar sau 33. Shi wannan kana da tsari, ko dai kai subhanallahi, kun ga ya tsata, subhanallahi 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 shida, subhanallahi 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 subhanallahi, bi biyu bi biyu har ka kawo nan ko sai ka sake dawowa bi ɗaya, subhanallahi subhanallahi subhanallahi. In ka bi sau biyar ka dawo sau biyar sau biyu, sai ka dawo kai subhanallahi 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 sau ɗaya, ka yi 33. To sai kuma walhamdulillah walhamdulillah walhamdulillah, ko alhamdulillah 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 shida shida, tunda kowane yanka ɗaiɗaya ne, shida sau biyar shine biyar sau shida 30. Sai kai alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah, ba 33 ba, ka gama. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar, biyar sau shida 30, shida sau biyar 30, sai Allahu akbar Allahu akbar. Sai na ƙarshen sai ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Idan wannan ya maka tsawo gaba ɗaya, to ga wani nau'i sai ka yi subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar, kaga ɗaya, subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar, subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar, subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar, subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar, subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar. Duk inda ka kai shi sau 33 ka gama. Allah sa kuna ganewa. Yanzu a can subhanallahi sai ka mata dubin 33 ta, alhamdulillahi 33 ta, Allahu akbar 33 ta, la ilaha illallah ƙwaya ɗaya ko? A wata riwaya Allahu akbar ɗin ka yi 34 ya isa. Ba. To yanzu in kana so watakila kana sauri, subhanallahu akbar subhanallahi walhamdulillah Allahu akbar, ba uku ba ne? Uku duk zikiran ne gaba ɗaya ka yi su zubi sau uku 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 uku.
Idan ka tafi bi 33, duk kowanne ba ka yi shi sau 33 ba, shi kenan buƙata ta biya. An fahimci wannan? To akwai wata riwaya kuma, subhanallah, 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 subhanallah sau 10. Wataƙila kana sauri za ka tafi kasuwa, alhamdulillah, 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 alhamdulillah sau 10, Allah sa albarka, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar sau 10, haɗa kayan ka tafi, yayi. A wata riwaya, subhanallah, subhanallah sau 11, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah 11, Allahu akbar, Allahu akbar 11. Akwai kuma na 25, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar, subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar, subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah Allah. Kai 25, in ka buga su kowanne kayi 100, shikenan. Duk ku riƙe kala kalan nan. To yanayi yakan sa mutum wani zaka ci ka duba ko tasbihi bai ya tashi ba, to wataƙila goma goma yayi, ko bai zai yi ba. Shi ma sunna ta tabbatar kala kala ne, nau'i nau'i ne. Kuna tare da ni ko? Jayyid. Mutum yana yin du'a'i, mun yi magana akan du'a'u ibada a satin da ya wuce da du'a'u mas'ala. Menene du'a'u ibada? Bayan ka'idar sallar farilla ka daga hannu, Allahumma Allah gafarta mana, Allah sa mu cika da imani, Allah ka ba mu kasuwa, Allah ka ji kan iyayenmu, Allah mahaifiyata ba lafiya, Allah ka ba ta lafiya, Allah kaza. Kai dai tsakaninka da Ubangiji kana kallon alƙibla. Sunan irin wannan addu'ar ko da Hausa ko da Larabci ko da Turanci ko da mai sunanta du'a'u mas'ala. Addu'a ne da ake ta roƙon Allah akan bukatun yau da gobe na duniya da na lahira da komai ma. Ko keke kake so ka saya, ko babur ɗinka ne ya mutu zaka canja, ko ma me bayan sallah ɗin nan. To irin wannan addu'a du'a'u mas'ala mun karanta da ku a baya, ba a yin sa a bayan sallar farilla, ana yin sa ne a cikin sallar farilla. To amma ya tabbata a qiyamul laili, in mutum ya gama qiyamul laili an ruwaito bayan sallar raka'o'i guda biyun nan ana iya yin addu'a a qiyamul laili, a tahajjud, a tarawihi, wannan mutum yana iya yin addu'a. To wacce addu'a ake bayan sallar farilla? Du'a'u ibada. Menene du'a ibada? Waɗannan da na gaya muku, Allahumma anta salamu wa minka salamu, tabarakta ya zal jalali wal ikram, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadir, la hawla wa la quwwata illa billah, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Waɗannan dai, waɗannan su ne ake cewa du'a'u ibada. Duk da wasu malaman suna yin tawili su ɗauko wani abu su ce ai shi ma du'a'u mas'ala ne. To amma dai abin da aka tabbatar du'a'u mas'ala bayan sallar farilla in an idar a wajen sallah. Du'a'u afwan, du'a'u ibada bayan sallar farilla, du'a'u mas'ala a cikin sallar farilla. Duka na yi wannan bayanin a ainihin wato satin da ya gabata. Tai amfani da tsakuwa, da amfani da 'ya'yan dabino, da amfani da itacen carbi, duka waɗannan abubuwa ba shi ya kamata a yi ba. Me ya kamata a yi? Da wannan yatsun, wannan yatsun da su ake yin tasbih. Manzo Allah ya ce a cikin hadisi, fa innahunna mustantiqatun yawmal qiyama. Su din za su yi furuci ranar tashin alkiyama, za su yi magana, za su ce ya Allah ina shaida bawanka kullum yana yin addu'a da ni. Wannan za ta yi shaida, wannan yankan zai, wannan zai, wannan zai, wannan zai. Suka ce wanda ya ɗauko carbi fa, ko ya ɗauko ɗan dabino, ko ya ɗauko tsakuwa ya ɗebo, kullum yana yawo da tsakuwa 100, wai haka ne yake yawo da tsakuwarsa 100 a aljihu. Wasu malamai suka ce Hassan ba laifi za a iya yi, wasu kuma ma suka ce bid'a ne. Yanda za ku fi gane karatu yanzu, mu ajiye wani ɗan dabino, mu ajiye wani ɗan itace, ba wani mai ɗaukan ɗan dabino yana irgawa yanzu. Ina aka samu dabino ƙwaya 100, dabino da ya tsada yanzu. Amma akwai itacen carbi ko akwai robar carbi. To mu zo mu ɗauko magana akan carbi. Malamai sun yi bayani cewa da yawa daga cikinsu sun ce kar a yi amfani da carbi. Cewa kar a yi amfani da carbi ba suna nufin kada a yi addu'o'in da ake yi in ana jan carbi ba. Duk da kuma wasu sun ce ba laifi, hasan ne wasu, amma an samu rubuce-rubuce duk da suka tabbatar da haka.
Akwai wata mata cikin matan Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wata rana Annabi ya zo zai tafi masallaci, sai ya tarar da ita tana ta zikiri. Ta tara 'ya'yan dabino ne ko 'ya'yan tsakuwa ne, tari da yawa, tana ta yi, tana ja tana ajiyewa. Malam, ka lura da wannan karatun yau, matar Annabi Muhammadu da kanta bata daina zikiri ba, bata daina tasbihi ba, tana lissafawa tana ajiyewa. Ni da kai ya kamata mu zo mu zauna ba ma yi. Mutum kurin ya zauna baya zikiri a rayuwarsa, ka yaddan ma kanka wannan rayuwar, wannan bala'in da ake ciki, baka zikiri, baka tuba, baka da lokacin da zaka ambaci Allah, amma kana da lokacin da zaka duba waya, ka ji kiɗa, ka ga rawa, ka ga tsiraici, ka ga ƙarya, ka yi haɗa ƙarya, ka yi dariya, ka yi shewa, amma baka da lokacin da zaka yi amfani da hannunka ka yi zikiri. Wallahi har Annabi ya je masallaci asuba, ya je ya dawo, rana ta fito ba, ya zo ya tarar da ita, ya ce ke fa kina nan kina ta ce ya Rasulullah, muna ta bugawa. Mata Annabi fa, Juwairiya. Ya ce ku ni kuwa na faɗi wani abu da in an kwatanta ladan abin da na yi da wanda naki, nawa ya fi naki lada. Ta ce me wannan? Malu shahid, ita wannan matar tana lissafa wani abu ne tana ajiyewa. Wannan ne wasu malaman suka riƙe cewa, suka ce Hassan, in wani zai ajiye ɗan dutse ko ɗan tsakuwa ko waye yana irgawa, suka ce Hassan. Wasu kuma suka ce a tunda dai an ba da har an ce ga hannu nan zai yi firici ran kiyama, me za ka ɗauki wani itace kana amfani shi ko carbi ko wata roba? Sai ce da ita, ni ko na ce abu huɗu sau huɗu na faɗa, kuma ya fi naki tun ɗazu da kika zo kafin asuba har bayan asuba yin nan yanzu kina yi, nawa ya fi naki a wajen Allah lada. Ta ce a gaya min menene wannan? Ya ce cewa ne subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Ka ji wannan subhanallahi ce ƙwaya ɗaya, amma ta samu ado da yawa. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Kamar ka ce subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi adada khalqihi, subhanallahi rida nafsihi, subhanallahi zinata arshihi, subhanallahi adada khalqihi. Yace sau huɗu na faɗa. Yace ki tsaya ki lura da fassarar kalmar nan da na faɗa. Nayi subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi. Ya Ubangiji, na ce subhanallahi wa bihamdihi, ka bani ladan iya adadin abin da ka halitta gaba ɗaya. Ka ji ɗaya? Wannan shine jawami'ul kalimi da ake cewa an ba manzon Allah jawami'ul kalimi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi. Kamar subhanallahi wa bihamdihi wa rida nafsihi. Ya Ubangiji, na yi subhanallahi wa bihamdihi iyayen da ka yarda da shi. Akwai wanda ya san iyaya zaka yarda da Allah da faɗin subhanallahi wa bihamdihi? Yace to ina neman Allah ka bani adadin wannan ladan. Subhanallahi wa bihamdihi wa zinata arshihi. Subhanallahi wa bihamdihi, ya Ubangiji, na yi shi iya nauyin al'arshinka. Akwai wanda ya san nauyin al'arshin Allah? Kai. Subhanallahi wa bihamdihi wa bihamdihi wa midada kalimatihi. Ya Ubangiji, na yi subhanallahi wa bihamdihi iya adadin ruwan tawadar da zai rubuta duk kalmominka gaba ɗaya. Yace inda kin faɗi wannan sau huɗu a bayan sallah asubahi, ya fi duk abin da kika yi ta yi ɗin nan, kina ta yi, kina ta yi. Daga nan aka samu zikiri. Duk wanda yake alu suna na ƙwarai baya barin asubahi ta wuce masa bai buga waɗannan abu, gashi ba yawa, sau huɗu kawai. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshi wa midada kalimati. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshi wa midada kalimati. Ko kai iya adadin da kaga ka iya. Wannan wata falala ce muka kawo bayan waccan. Zikiri ne cikin zikirin da manzo Allah yake, amma yana cikin du'a'u ibada wanda ake yi bayan sallar asubahi. To akwai malamai da suke rubutu akan carbi da yawa, jan carbi. Littafi na farko akwai littafin a wasu sun yi ce haram ne, wasu suka ce bid'a ne, da yawa yawansu sun tafi akan haramcin carbi Ma'ana haramcin amfani da carbi ko bid'antuwan amfani da carbi, suka ba da wato substitute ɗinsa shine mutum ya amfani da yatsun hannunsa. Daga cikinsu akwai littafin As-Subha na Bakr Abu Zaid. As-Subha sunansa carbi kawai da zanen carbin a ciki, duk ya kawo dalilai na haramcin carbi. Ya ce ai asali ma addinin Buda, mutanen Indiya su ne suke yin carbi. Carbin sai suka yi shi kamar Allah uku, da ɗayan babba, da ɗaya anan, da ɗaya anan, shine wannan liman kenan ku, da ladanai guda biyu. Da 'yan Kiristan Catholic Church, har yau in za ka je Catholic Church suna amfani da carbi, kuma da irin wannan tsarin, da liman da 'yan ladanansa guda biyu. Shi wannan liman ɗin ladanai biyu yake so. Cocin Katolika suka yi ta kawo hujjoji da dalilai. Allah ya masa rahama, a cikin littafin za ku iya duba, yana nan, ko ku yi browsing ko ku sai a kasuwa. Akwai Alminha fi Subha na Imam Suyuti, Alminha fi Subha na Imam Suyuti. Akwai Almilha shi ma fi ma warada fi asli subha, shi ma wannan na Ibn Tulun ne, littafi ne shi ma akan carbi. Akwai Iqadul Masabih fi tashri'i ittikhadil masabih. To shi kuma wannan malamin rubutu yayi akan shar'antuwan amfani da carbin. Iqadul Masabih fi tashri'i ittikhadul masabih. Masabih ma'ana abin da ake amfani da su a yi tasbihi. Shi ma wannan yana nan ga wanda yake so zai je ya karanta. Akwai Nuzhatul Fikr fi Subhati Dhikr, Nuzhatul Fikr fi Subhati Dhikr, shi ma wannan littafi ne akan me? Akan carbi. Zancen da ya fi inganci, da yawa daga cikin malamai sun haramta yin amfani da shi, a yi amfani da hannu da 'yan yatsu, saboda ko dan ma hannun naka su yi maka wannan, su yi maka wannan, ba ni sunan shi, shaida. Ibn Taymiyya ya magana akan carbi ai, yace masu aikata, masu sa carbi suna yin ado da shi, yace bid'a ne kuma riya ne. Duk wanda ya carbi ya daura shi a hannunsa yana yawo da shi, yace ya zo da riya, ya kuma aikata haram. Yace da masu rataye carbi a wuya, za ga wani wai shi tsoron Allah, shi a wuya ma ya sa shi, zakiru kenan. Abinda kake yi nan dan Allah me sai ka nuna wani? Ko an idar da sallah ya fita, subhana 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 subhana, ina ruwan wani da kai? Kai da zaka sunkuya kana yi a ɓoye. Wallahi malam, wani zaka zikiri da hannun masu ya ɓoye hannun. Wani ne fa cikin magabata salafa, ƙur'ani yake karantawa, ƙur'ani yake karantawa a gidansa. Wuf, wani ya zo ya mai sallama, ya shigo mai falonsa, ya shigo mai turaka. Billahi azimu, yana shiwa kawai sai ya ɗauke bargo sai ya rufa, ya lulluɓe. Ce alaikum salam, alaikum salam. Me ya lulluɓe? Kai ka ɗauka abinci ne ya ɓoye. Aka ce me ya kai ka ga aikata wannan abun? Ya ce a'a, ni da nake karatu na dan Allah, yanzu ya zo ya tarar da ni ina karanta Alƙur'ani, idan zuciyata ta gaya min cewa wannan ai zai gani ni ma makusancin Allah ne ba, ya ce ba zan bari rabon ɗan adam ya shiga aiki na na Allah ba. Ya ce ɓoyewa zan yi. To me mutum zai zo yana, to ina wanda zai zo ya sa ala speaker ma ana yi, ana tasbihin, ana ɗauka, ana zikiri, mu zikiri muke, ko uban wani baya so ba sai ka zagi ubansa ba, mara hankali. Waye ce kai zikiri ma da uban wani yana so ko baya so, ina ruwan wani da kai? To gashi lokaci ya kare, ko za mu fara sabon fasali. To da na so in daman karatun yau na so in ɗauko mana shi guda biyu. Na so mu shiga Malikiya tsantsa a cikin makaruhatu salati, abubuwan da suke makaruhi ne a sallah. Za ku sha mamaki da abin da mai littafin ya faɗa, amma sati mai zuwa insha Allah za mu karanta abubuwan da suke makaruhai ne a sallah da kuma abubuwan da suke ɓata sallah. Allah ya mana afuwa, Allah ya ba mu ikhlasi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.